الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 23 ga watan Al-Muharram, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 7 2026 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Wannan ne majalisi na 71 a karatunmu na wannan sura. Muna cikin aya ta 118, faɗin Allah ta'ala: wa ala thalathati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Allah ta'ala ya ce wa ala thalathati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Wannan ayar muna cikin karatunta satin da ya gabata, wanda mun karanta jumlan farko, faɗin Allah ta'ala wa ala thalathati alladhina kullifu. Ma'anansa haka kuma haƙiƙa Allah ya karɓi tuban mutum ukun nan waɗanda aka jinkirtar da su, ko kuma aka zaunar da su a gida ba su fita yaƙi ba, ko kuma aka dakatar da su ba a karɓi tubansu ba sai daga baya. Allah cikin falalarsa da ihsaninsa da kyautatawarsa, bayan ya karɓi tuban annabinsa, ya karɓi tuban almuhajirin, ya karɓi tuban al'ansar, to su ma mutanen nan guda uku wanda aka jinkirtar da karɓan tubansu, to su ma Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu. An jinkirtar da karɓan tubansu saboda dalilai da suka gabata wanda muka yi bayani a satin da ya gabata. Sun yi zamansu a gida ba su fita yaƙin Tabuka ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan munafurci ba sai dan kasala da son hutu, wanda su ne Ka'ab bin Malik, wanda yana daga kabilar Banu Salama, wato ɗan kabilar Bani Salama ne, sai kuma Murara bin Rabi' al-Amri, wanda ya zo daga kabilar Amr bin Auf, da kuma Hilal bin Umayya al-Waqifi, wanda yake daga kabilar Banu Waqif, wanda dukkan su al-Ansar ne mutanen Madina. Suka yi zaman su, wato ba su fita yaƙi tare da manzon Allah ba. Lokacin da manzon Allah ya dawo kuma ba su yi ƙarya ba, sai suka zo suka faɗi gaskiya cewa ba su da wani uzuri, sai dai kawai ba su fita ba ne kawai, ba su da wani uzuri, amma dai sun yi nadama, suna neman a yafe musu a karɓi tubansu.
To sai manzon Allah ya dakatar da su, ya ce to wa'annan sun faɗi gaskiya, amma mun jinkirtar da al'amarinsu ga Allah, su je su zauna har zuwa lokacin da Allah ya yanke hukunci a kansu. To bayan kwana 50 sai wannan ayar ta sauka tana bayani akan cewa su ma wa'annan mutanen guda uku Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu, amma kafin a karɓi tuban nasu sai da suka shiga cikin wani hali na kunci mai tsanani, wanda Allah ta'ala ya ce hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har ya zuwa lokacin da ƙasa ta yi musu kunci, ma'ana har sai da ƙasa ta yi musu kunci su wa'annan mutanen guda uku, bima rahubat, ma'ana tare da yalwarta, tare da faɗinta, kamar da Allah ta'ala ya ce wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da faɗi. To duk faɗin da ƙasa take da shi sai da su ta yi musu kunci, suka rasa gurin zuwa, suka rasa gurin samun hutu, suka rasa gurin samun natsuwa. Dalilin da ya janyo haka saboda an yi umarni cewa duk kowa ya ƙaurace musu. Ƙarshe ma har matansu na aure aka umarce su su ƙaurace musu, aka hana wa musulmi yin mu'amala da su, bal ma aka hana wa musulmi yin magana da su. Sannan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa tausayi, shi ma ya bijire, ya kawar da kai, ya yi watsi da su, ya kawar da kai, ya zanto baya musu magana. Har Ka'abu yake cewa nakan zo masallaci sallah sai in zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ta kallonsa. A duk lokacin da nake kallonsa sai in ga shi baya kallo na, amma in na kau da kaina na daina kallonsa sai in ga yana kallo na. Da na waiwayo zan kalle shi sai ya kau da fuskarsa sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa a cikin dogon hadisi nan da muka karanta wani ɓangare nashi a darasin da ya gabata. Ma'ana har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawar da kai daga gare su. Ibn Jarir at-Tabari a tafsirin sa juz'i na 12 shafi na 54 ya ce hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat ay bi sa'atiha ghamman wa nadman, har sai da ƙasa ta yi musu kunci tare da faɗinta saboda halin damuwa da suka shiga ciki da nadama, ala takhallufihim anil jihadi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda kin fita yaƙi tare da manzon Allah da suka yi. Ibn Atiyya ya ce wa inna ma daqat alaihim al-ardu an takhlifihim an qabul al-udhr, ƙasa ta yi musu kunci ne saboda wato kin karɓar tubansu, wato abin nan kin karɓar uzurinsu da aka yi da sauri sai bayan kwana 50. To cikin kwana 50 ɗin nan ne suke cikin ƙila wa ƙala, shin za a karɓi tuban nasu ko ba za a karɓa ba, ba su san halin da al'amarin zai kasance ba. Ya ce wannan shi ne jefa su cikin halin kunci. Duba tafsirin Ibn Atiyya juzi na 3 shafi na 94. Allah ya ce hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai da ƙasa ta yi musu kunci duk faɗinta, ko kuma ka ce tare da faɗinta, wa daqat alaihim anfusuhum, kuma rayukansu suka yi kunci a kansu saboda damuwa da baƙin ciki da suka samu kansu a ciki. Wanda wannan misali ne da aka ce wa daqat alaihim anfusuhum, suka ce misali ne ake bayarwa game da yadda suka shiga cikin halin ɗimuwa game da al'amarinsu. Ka ce dai su ba sa samun wani gurin da za su je su samu natsuwa ko su samu farin ciki saboda tsananin damuwa da suka shiga ciki da tsananin baƙin ciki. Ka ce dai ba inda za su je su samu natsuwa. Kuma haka al'amarin ya kasance, duk inda suka je to ba natsuwa, ba farin ciki, ba mai magana da su, ba mai mu'amala da su, har da iyalansu. Malamai suka ce a cikin wannan akwai tartibun hasan, akwai wani tartibi mai kyau da Allah ya ana. A yayin da Allah ya ambaci kuncin ƙasa a karan farko, ya ce hatta idza daqat alaihim al-ardu, ya ce har sai da ƙasa ta yi musu kunci, wanda wannan kinaya ce game da halin wato abin nan kunci da damuwa da suka shiga, da yadda mutane suka ƙi musu magana, duk inda suka je ba za su samu farin ciki ba. Sannan aka ce wa daqat alaihim anfusuhum, wanda wannan kinaya ce an tawaturul hammi wal gham ala qulubihim, yadda bakin ciki da damuwa ya mamaye zukatansu, hatta lam yakun fiha shay'un min al-inshirahi wal ittisa, har sai da ya zama ba wani abu da ya saura a zuciyansu na yalwa ko faɗaɗuwa. A karan farko sai Allah ya ambaci abin nan diqal mahalli, Sannan aka ambaci diqal hali fihi, ya ambaci kuncin guri wanda shine ƙasa ta yi musu kunci, sannan kuma aka ambaci kuncin halin da suka samu kansu a cikin ƙasar. Hatta idza daqat alaihim al-ardu wa daqat alaihim anfusuhum, rayukansu suka yi kunci a kansu, wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Wa dhannu, ana wasu malamai suka ce wa aiqanu, wasu kuma suka ce wa ataqadu. Wa aiqanu an la shay'a lahum yarji'una ilayhi, wato suka yi yaƙini ko kuma suka kudurce a ransu cewa ba wani abu da ya rage da za su koma zuwa gare shi. Liyaslamu min azabillah wa sakhatihi, wanda zai sa su tsira daga azabar Allah da hushinsa. Wa yartafiya anhumul karb wal bala, wanda wannan kunci da bala'i da suke ciki ya ɗauke daga barinsu, illa Allah, sai fa Allah kaɗai. Ba inda za su je su samu wannan sai wajen Allah. Sun samu yaƙini akan cewa ba inda za su koma su samu kuɓuta daga azabar Allah, kuncin da suke ciki ya yaye, sai sun koma wajen Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani ba. Muhammad Rashid Rida ya ce wa taqadu annahu la malja'a lahum min sakhatillahi yalja'una ilayhi illa ilayhi ta'ala. Suka kudurce cewa ba su da wata makarkata ko wata madogara ko wata mafaka da za su je su tsira daga hushin Allah, wanda za su je su karkata zuwa gare ta don su tsira daga hushin Allah, sai fa sun koma wajen Allah. Bi an yatubu ilaihi wa yastaghfiru, wanda shine su koma zuwa ga Allah su tuba su yi ta neman gafara, wa yarju rahmatahu, su yi fatan samun rahamarsa. Wannan shi kaɗai zai yaye musu wannan kunci. Suka samu wannan yaƙinin a zuciyarsu. Me yasa? Fa innar rasul al-barra ar-ra'ufa ar-rahima bi ashabihi. Muhammad Rashid Rida ya ce kalli manzon Allah, manzon Allah wanda yake mai yawan alkhairi, mai yawan tausayi, mai yawan jinƙai game da sahabbansa, ma da yanzuru ilaihim wala yukallimu, hatta shi baya kallon su, baya yi musu magana. Shi ne wanda yafi kowa rahama a duniya, yafi kowa tausayi a duniya, yafi kowa jinƙai a duniya, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma baya kallon su, shi ma baya yi musu magana. To inda manzon Allah da yafi kowa tausayi baya yi musu magana, to wajen wa za su je kuma su samu sassauci? Hatta yatlubu du'a'ahu wa istighfarahu. Manzon Allah baya kallon su, baya musu magana, balantana su je su nemi addu'arsa. Ya manzon Allah, yi mana addu'a. Balantana su je su nemi ya nema musu gafara. Ya manzon Allah, ka nema mana, ka roki Allah ya mana, ya gafarta mana. Bai ma kalle su ba, balantana su samu wannan damar. Inda ya kalle su ya ba su fuska, suna iya zuwa su ce ya manzo Allah, ka yi mana addu'a, ya manzo Allah, ka nema mana gafara. To bai kalle su ba ma, bai ba su fuska ba, balantana su samu wannan damar. Ƙarshe dai suka samu yaƙini ba su da wata makoma, ba su da wata mafaka min Allah in sun bar Allah illa ilaihi, sai fa sun koma zuwa gare shi. Muhammad Rashid Rida ya faɗi wannan a tafsirinsa Al-Manar, juz'i na 11, shafi na 53. Ibn Atiyya ya ce inna ma azuma dhanbuhu, dalilin da yasa zunubin su ya girmama haka, zaka yi mamaki wa me yasa aka yi musu wannan hukuncin mai tsanani. Ibn Atiyya yake gaya mana dalili, ya ce dalilin da yasa zunubin su ya girmama irin haka, wastahaqqu alaihi dhalik, har suka cancanci wannan hukuncin akan zunubin su, li'anna ash-shar'a yatlubuhum min al-jidd fihi, saboda shari'a abin da yake neman su, yana nema da su dage a cikin al'amarin manzon Allah, su dage a cikin al'amarin yaƙi, bi hasabi manazilihim minhu wa taqaddumihim fihi. So ake su dage a cikin al'amarin shari'a da gwargwadon matsayinsu da gabatuwarsu a cikin addini. Suna da babban matsayi a cikin addini, kuma suna daga cikin na gaba-gaba a cikin addini. To kamata yi a ce wato sun dage da gwargwadon wannan matsayin da suke da shi, sun dage da gwargwadon wannan gabatuwar da suke da ita. Idh hum uswatun wa hujjatun lil munafiqina wat ta'inin, domin su a wannan laifi da suka aikata sun zamo hujja ga munafikai, sun zamo hujja ga masu suka, sun zamo abin koyi. Idh hum uswatun wa hujja, sun zamo abin koyi, sun zamo hujja ga munafikai. Munafikai za su ce hatta sahabban sama ga su can, ai ba su je ba. Masu suka za su yi amfani da wannan damar su ma, Idh kana Ka'ab min ahli al-Aqaba, saboda shi Ka'ab yana daga cikin wanda suka halarci bai'atul Aqaba, wanda wannan wata falala ce ta musamman da wasu sahabbai suke da ita. Wa sahibahu min ahli Badr, su kuma waɗancan abokanansa guda biyu da su ma ba su yi ƙarya ba, suna daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Kaga kowanne yana da wani wato alkhairi da ya gabatar, ko kuma yana da wani matsayi a cikin sahabbai. Wa'annan ahlu Badr ne, wannan kuma yana cikin ahlul Aqaba. Wa hadha yaqtadi anna ar-rajula al-alima wal muqtada bihi aqallu uzran fi as-suqut min siwahu. Ibn Atiya ya ce wannan yana hukunta cewa ashe mutumin da yake malami ne ko kuma wanda yake abin koyi ne, kamar shugaba abin koyi ne, wani babban mutum ko mai kuɗi a cikin al'umma abin koyi ne, mutane suna kallonsa suna koyi da shi, malami mutane suna kallonsa suna koyi da shi. To duk mutumin da yake da irin wannan matsayin a cikin al'umma, aqallu uzuran fi suquti min siwahu, uzurinsa ya fi zama kaɗan a cikin faɗuwa idan ya samu faɗawa a cikin wani abu na laifi, to uzurinsa ya fi zama kaɗan fiye da waninsa. Ma'ana yana daga cikin wanda ba a saurin karɓar uzurinsa, saboda shi ya kamata a same su da dagewa, kar ya yi sake ya faɗa cikin mai irin wannan kurakuran. Ya kamata ya fi kowa dagewa saboda matsayin da Allah ya bashi, saboda shi abin koyi ne a cikin al'umma. Idan ya yi sake ya faɗa wannan laifin, to na baya da shi na bayansa duka za su faɗa. In mai kuɗi ne, in ya faɗa, na bayansa duka za su faɗa. In mai mulki ne, in ya faɗa, na bayansa za su faɗa. In mai gida ne, in ya faɗa, iyalansa za su faɗa. In malami ne, in ya faɗa, ɗalibansa duka za su faɗa. To kasancewarsa abin koyi kuma zai iya zama hujja wani ma ce gawa ne yayi. Na taɓa ganin wata TikTok tana cewa ita ba wanda zai hana ta zagi, tunda ta ga Bello Yabo yana zagi, to ita ba wanda zai hana ta zagi. Ta ce abin da Bello Yabo ma yana yi, da haka ita za ta ɗura a shari'a, tunda har malamai ma suna yi. To kaga koyi take yi, saboda ta ga malamai sun yi, to kaga ita mai zai hana ta yi, haka take tunani. To wannan shine abin da ake yi wa gudu, malami idan yayi kuskure mabiya su yi koyi da shi. Ibn Atiya ya ce wannan ne dalilin da yasa suka fada wannan tsananin, saboda su ababen koyi ne, manyan mutane ne masu matsayi a cikin addini. Yana nan cikin tafsirin Ibn Atiya, juz'i na 3, shafi na 94. Allah ya ce summa taba alaihim liyatubu, sannan sai Allah ya karɓi tubansu domin su tuba. Sai aka yi maimai taba alaihim liyatubu, aka maimaita saboda ta'akidi, kuma ya zama tambihi akan cewa Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansu saboda abin da suka aikata, wato saboda abin da suka aikata da kuma abubuwa da suka fuskanta na wahala da tsanani. To Allah zai karɓi tubansu don wannan wahala da suka sha, da wadda suka sha a baya kafin su aikata laifin, da wadda kuma aka ɗanɗana musu bayan sun aikata laifin, aka sa su cikin wani yanayi mai tsanani, to Allah zai karɓi tubansu. Da haka sai Allah ya karɓi tubansu, liyatubu, ay thumma waffaqa Allahu al-ashab ath-thalathata lit-tauba litaqa minhum at-tauba. Sai Allah ya wa wa'annan sahabban guda uku gamdakatar zuwa ga tuba. In ba dan kariyar Allah ba, shi Ka'abu har wani sarki, sarkin Ghassan, ya aiko masa wasiƙa cewa in can an yi watsi da kai, an sa ka cikin kunci, mu muna da buƙatar ka, ka baro can ka dawo gurinmu, mu za mu baka mafaka. Kaga inda ya bi wannan shawarar ya tafi wurinsa, shikenan da ya zama munafiki, da ya munafurci, ya faɗa cikin matsala. Amma Allah ya kare shi, ya je jefa wannan wasiƙar cikin wuta ya ƙona ta. Ya ce wannan ita ma wata jarrabawar ce. Da haka suka dage, sai Allah ya musu gamdakatar zuwa ga tuba, liyaqa minhum at-tauba, domin tuban ya faru ya abku daga gare su. Faraja'u ila Allah, haka sai suka koma wajen Allah, suka koma zuwa ga Allah. Ko fa yarji'u ila Allah, su koma zuwa ga Allah, wa yastaqimu ala ta'atihi, su tsayu wajen yi masa biyayya. Shi yasa Allah ya musu gamdakatar zuwa ga tuba domin su tuba, su koma zuwa gare shi, su tsayi wajen yi masa biyayya. Faɗin Allah thumma taba alaihim liyatubu, malaman balaga suka ce wannan yana daga cikin mahasinul balaga wa ijaz abinna wa ijazun nazm alqur'ani, yana daga cikin wato ijaz, wato mu'jiza ta tsari na alqur'ani. Suka ce annahu lamma kana hadha alqawlu fi ta'didi ni'amihi, a yayin da ya kasance wannan maganar Allah yana faɗar ta ne a yayin lissafin ni'imominsa, Bada fi tartibihi bil jihati allati hiya anillahi ta'ala, sai ya fara wajen rattaba bayanin da ni'imar da ta zo daga wajen Allah, li yakuna zalika munabbihan ala talaqqi ni'mati min indihi la rabba ghayruhu, dan wannan ya zama fadakarwa akan cewa duk wata ni'ima daga wajensa ake karɓo ta, ba wani Ubangiji wanda ba shi ba. Sai ya fara da tashi ni'imar da ya musu, shine thumma taba alaihim, sannan sai ya musu muwafaqa da yin tuba, liyatubu, domin su su tuba. Sai ya fara gabatar da nashi ni'imar, an gane ko, wanda shine ya musu gamdakatar su tuba, sannan suka tuba daga baya. Inda a ce lissafin wani abu na azaba yake yi, to sai ya fara gabatar da laifin sannan ya ambaci dalilin da yasa ake musu azaba. Sai ya fara gabatar da laifinsu sannan ya ambaci azabar, kamar faɗin Allah falamma zagu, sai ce azaqallahu qulubahum, bai ce azaqallahu qulubahum ba lamma zagu, kun gane? Sai ya fara gabatar da laifinsu tukunna, a yayin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Amma nan a lokacin da yake lissafi ne na ni'ima, sai ya fara gabatar da ni'imarsa a kansu kafin ya ambaci nasu aikin. Ya ce sun mataba alaihim liyatubu, sannan sai ya karɓi tubansu domin su tuba. Alwahidi ya ce ma'anar sun mataba Allahu alaihim liyatubu ai latafa lahum fi tauba wa waffaqahum laha, Allah ya tausasa musu, ya musu gamdakatar zuwa ga tuba, ya musu gamdakatar zuwa ga tuba. Wa hadha dalilun ala annahu ma lam yurid Allah ta'ala tawbatal abdi wa lam yuwaffiqhu laha la yumkinuhu dhalik. Wannan yana nuna mana cewa matuƙar Allah bai yi nufin tuban bawa ba, bai masa gamdakatar zuwa ga tuba ba, to ba zai iya tuba ba. Ashe idan mutum yana son ya tuba, to sai ya koma zuwa ga Allah, ya roƙi Allah ya bashi ikon tuba. Duk wanda Allah bai nufaci tubansa ba zai tuba ba. Yana cikin Albasit na Wahidi, juz'i na 11 shafi na 86. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin, juz'i na 1 shafi na 319, ya ce fallahu ta'ala akhbara anna taubatahu alaihim sabaqat taubatahu. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari cewa lallai tubansa da ya musu ya gabaci nasu tuban, sai da Allah ya yi musu gamdakatar zuwa ga tuba sannan suka tuba. Wa annaha hiya allati ja'alathum ta'ibin, tuban Allah shi ya janyo su suka zama masu tuba. Inda Allah bai musu muwafaqa zuwa ga tuba ba za su tuba ba. Fakarat sababan muqtadiyan li tawbatihi, sai ya zama wannan sababi ne da ya hukunta tubansu. Fadalla ala annahum ma tabu hatta taba Allahu alaihim, wannan sai nuni zuwa ga cewa ashe su ba su tuba ba har sai da Allah subhanahu wataala ya yi musu muwafaqa zuwa ga tuba. Wal hukmu yantafi lintifa'i illatihi, shi kuma hukunci yana koruwa da koruwar illarsa. Inda Allah bai musu gamdakatar zuwa ga tuba ba, da ba za su tuba ba. As-Sa'di a tafsirinsa shafi na 354 ya ce sha taubatullahi ala abdihi bihasabi nadamihi wa asafihi ash-shadid. Yace Allah yana karɓan tuban bawa ne da gwargwadon nadamarsa da damuwa mai tsanani da ya shiga ta dalilin laifin da ya aikata. Allah yana karɓan tuban bawa da gwargwadon yadda ya nadama, da gwargwadon yadda ya shiga damuwa da bakin ciki akan laifin da ya yi, to da gwargwadon wannan Allah yake karɓan tubansa. Wa anna man la yubali bidham, duk wanda bai damu da zunubi ba in ya aikata, wani ma yana aikata yana farin ciki yana jin daɗi, wani ma yana aikatawa yana nuna bajinta da wannan, yana gwada ai shi abin nan shegen kansa ne, yana yin laifin amma kuma yana nuna wa abokanansa shi ya fi su wayewa, farin ciki yake ji idan ya yi laifin. Yace to duk wanda ya kasance a haka baya damuwa da laifi, wala yuhraju idza fa'alahu, baya shiga damuwa idan ya aikata laifi, fa inna tawbatahu madkhula, to tubansa yana da wahala, tubansa da wuya ya Allah ya masa gamdakatar zuwa ga tuba. Duk wanda yake laifi yana jin daɗin sa, kaga maganar tuba ai bai taso ba. Ai abin da yake sa ka tuba nadama, abin da yake sa ka tuba damuwa da bakin ciki akan laifin da kai. To wanda zai yi laifi ya riƙa jin daɗi, ai maganar tuba kaga zai wahala. Shi yasa masu bid'a yana wahala su tuba, Saboda shi mai bid'a yana laifi yana ganin biyayya yake yi, da'a yake yi ga Allah, yana ganin biyayya yake yi wa Allah, ya za a yi tuba? To haka mutumin da yake zunubi yana jin daɗinsa, yana farin ciki da zunubin, baya jin damuwa in yayi zunubin, ko tuna Allah baya yi, ko shiga halin damuwa baya yi, wannan yana da wahala ya tuba, akwai wahala. Wa in za'ama annaha maqbula, ko da ya tuban to da wuya Allah ya karɓi tubansa, ko da ya riya cewa tuban nasa karɓaɓɓe ne, Allah zai karɓi tubana, to a hakan da wuya ya faru, saboda bai yi nadama ba. Daga cikin sharuɗan tuba kuma akwai me? Akwai nadama, annadamu alama fata. Ya sake cewa alamatul khairi wa zawali shidda, alamar alkhairi da gushewar tsanani, idza ta'allaqa alqalbu billahi ta'ala ta'alluqan tamman. Yace alaƙar alkhairi, wato alamar alkhairi da gushewar tsanani shine idan zuciya ta ƙwallafu zuwa ga Allah, ta ta'allaku zuwa ga Allah ta'allakuwa cikakkiya. Idan mutum yana cikin wani hali na kunci ko wani hali na damuwa, ko al'umma suna cikin wani hali na kunci ko wani hali na damuwa ko tsananin rayuwa ko wahalar rayuwa, hanyar da za su bi domin su samu kariya daga wannan kunci da suka shiga shine su koma ga Allah, su ƙwallafa ransu ga Allah, su daina tunanin cewa wane ne kaɗai zai gyara mana, wane ne zai gyara, wane ne, ko laifin wane ne, laifin wane ne, ko kuma ai sai wane shi kaɗai zai iya kawo gyara. Su ɗauki zuciyarsu su ƙwallafa ga wani Allah, su daina yin wannan. In an shiga cikin halin kunci to zuciya ana mayar da ita ga Allah ne. Wanda ya laifi ya tuba, wanda ya kuskure ya tuba, wanda yake yin abubuwa da ba daidai ba ya gyara. Wanqata anil mahluqin, ya zanto ya yanke daga barin halitta, ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah, to a lokacin ne Allah subhanahu wataala yake yaye masa wannan kuncin. Shi yasa Allah ya ce wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi, sai da suka samu yaƙinin ba su da wata mafaka, ba su da wani makawa in sun bar Allah sai sun koma gare shi, sun mataballahu alaihi. A lokacin Allah ya karɓi tubansu, sai da suka koma ga Allah. Kana son Allah ya yaye maka damuwa da bakin ciki da ka shiga, koma ga Allah subhanahu wataala. Kar ka koma zuwa ga wani boka ko wani malamin tsubbu kai tsammanin shi zai yaye maka, ko kuma matsalar nan da nake cikin alajuwa ne shi kaɗai zan je in kai ma kuka na ya share min hawaye. Duk ka kwalla faranka ga wannan, koma ga Allah ka gaya masa matsalolinka. Tashi cikin dare ka yi sallah, ka yi kuka, ka gaya masa irin yadda kake gaya wa Alhaji, haka za ka yi wa Allah bayani. Yadda ka san kana gaya wa Alhaji ko kana gaya wa boka ko kana gaya wa malam, to haka za ka yi wa Allah bayani. Allah ka ga matsalar da nake ciki, Allah subhanahu wataala ka yaye. To nan da nan za ka ga ijaba, saboda ka koma ga Allah subhanahu wataala. Allah shi zai koro hanyar da wannan matsalar taka za ta warware. Inna Allah huwa tawwabur rahim, lalle Allah shine mai yawan karɓan tuba, mai yawan jinkai. Ai inna Allah huwa kathiru qabuli tauba, shine mai yawan karɓan tuba. Yuwaffiqu man yasha'u min ibadihi lit-tauba, yana yin gamdakatar ga wanda ya so daga cikin bayansa zuwa ga tuba. Wa yaqbaluha minhum, ya karɓi tuban daga gare su. Wasi'ur rahma, sannan Allah mai yalwatacciyar rahama ne. Wa min rahmatihi alla yu'aqiba at-ta'ibina ba'da tawbatihi, yana daga cikin rahamarsa baya yi wa masu tuba uquba. Yana daga cikin rahamarsa baya yi wa masu tuba uquba bayan sun tuba. Duk laifin da mutum ya aikata in ya kai kumfan teku, idan ya tuba Allah yana yafewa. Ibnu Adil a littafinsa a tafsirinsa juz'i na 10 shafi na 234 ya ce zikirur rahim aqiba zikri tawwab, ambaton ar-rahim da yayi bayan ambaton at-tawwab, ya ce inna Allah huwa at-tawwab, sannan ya ce ar-rahim, yadullu ala anna qabul at-taubati li mahdi ar-rahmati wal karam. Wannan yana nuni zuwa ga cewa karɓan tuban zallar rahama ne da karamci, zallar rahamarsa ne da falalarsa da ihsaninsa, ba wani abu ne na kwarewarka ko cancantanka ko kaza ko kaza ba. Zallar rahamarsa ce ya lulluɓe ka da ita, ya maka gamdakatar zuwa ga tuba, sannan ka tuba, sannan ya karɓi tubanka. Allah ya ba mu ikon tuba, in mun tuba kuma Allah ya karɓi tubanmu. Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب
Na nawa?
ولا مخمصة في سبيل الله ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Malam Gumi Allah ji kansa da rahama ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha bi tarki ma'asi. Ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah ta hanyar barin wato ayyukan sabo, ta hanyar barin saba masa. Wa kunu ma'as sadiqin, kuma ku kasance tare da masu gaskiya fil imani wal Uhud, a wajen imaninku ku zamo tare da masu gaskiya, a wajen alƙawura ku zamo tare da abin nan tare da masu gaskiya. Bi an talzimu sidqa, ta hanyar lazimtar gaskiya, ku zama masu lazimtar gaskiya. Sai zama dangantakar ayar da wadda ta gabata, wannan umarni da kasancewa tare da masu gaskiya ya kyautatu a kawo shi a nan bayan ambatan kissar mutum ukun nan waɗanda aka jinkirta karɓan tubansu. Yana da kyau ya zama an kawo wannan umarnin a nan, umarni na kasancewa tare da masu gaskiya, a yayin da su waɗannan mutum ukun gaskiya suka yi kuma gaskiyarsu ta amfane su. Allah ya tafiyar musu da matafiya irin ta munafikai, Allah ya tafiyar musu da kasancewa munafikai, ya gusar musu da wannan bala'in, ya cire su daga cikin sahun munafikai ta dalilin gaskiyarsu. To sai umarni ya zo a matsayin kamar shagube ake mana a cikin magana, a yayin da ya kasance ita wannan ƙissar ta zo mana da abin da ya wajaba mu aiwatar da shi idan muna so mu kasance daga cikin mutanen kirki, shine aikata gaskiya da kuma kasancewa tare da masu gaskiya. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah, ya ku masu imani ku kiyaye dokokin Allah, ma'ana ittakhizu wiqayatan min azabillah, ku riki kariya daga azabar Allah, bimtisali awamirihi wajtinabi nawahi, ta hanyar bin umarninsa da kuma nisantar haninsa. Sannan wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Ay wa kunu ayyuhal mu'minun ma'as sadiqin fi imanihim wa aqwalihim wa af'alihim, ku kasance tare da masu gaskiya a cikin imaninsu da maganganunsu da ayyukansu. Kada ku yi jinkiri ko kuma ku ƙaurace daga abotakar masu gaskiya ko kuma daga abota da masu gaskiya. Ku bi masu gaskiya, ku zama abokanan tafiyarsu, ku bi hanyar masu gaskiya, ku luzumci gaskiyar ita kanta domin ku kasance tare da su a lahira. Yadda ku kasance tare da su a duniya, sai ku kasance tare da su a lahira. Albaqi a cikin littafinsa Nazmud Durar, juz'i na 9 shafi na 42, yake cewa ai fi kulli amrin yutlabu minhu, ku zamo tare da masu gaskiya a cikin dukkan wani al'amari da ake neman gaskiya a cikinsa. Yace wala allahu akhraja al-amra makhraj al-umum, mai yiwa Allah ya fitar da umarnin a mafitar umumi, liyashmala kullu mu'min, domin ya ƙunshi kowane mumini. Faman kana muqassiran kanat wannan kanat amiratan lahu bil lahaq, duk wanda ya kasance akwai wato tawaya tare da shi, To sai zama ayar tana umurtansa ne ya je ya riski masu gaskiya. Wanda ya zama yana da karanci ko yana da sakaci a wajen gaskiya, yana da koma baya a wajen sha'anin gaskiya, to kamar ayar tana zaburar da shi ne yayi maza maza ya riski masu gaskiya kar su tsere masa, ya tafi tare da su. Wa man kana musabiqan kanat hassatan lahu ala hifzi maqam al-istibaq. Wanda kuma ya zama ya tsare gaskiya, yana kiyayewa game da al'amuran gaskiya, to sai ayar ya zama kamar zaburarwa ne a gare shi game da kiyaye wannan mukamin, kar ya bari a tsere masa, ya kiyaye wannan mukami na gaskiya da ya riƙe, ya ci gaba da riƙe mukaminsa na gabatuwa a cikin al'amuran gaskiya. Duk inda ake magana gaskiya yana gaba, to ya riƙe wannan mukamin, sai zama ayar tana zaburar da shi ne. Wanda kuma ya baya baya ga sha'anin gaskiya, to umarni take bashi ya yi sauri ya riski masu gaskiya. Ya sake faɗa shi dai Albaqi ya ce la'allahu abbara bi ma'a liyashmala adna darajat. Ya ce mai yiwuwa Allah ya yi ta'abiri da lafazin ma'a, bai ce wa kunu, sai ce wa kunu ma'as sadiqin, bai ce wa kunu sadiqin, ku kasance masu gaskiya, sai ce ma'as sadiqin. Ya ce mai yiwuwa Allah ya yi ta'abiri da ma'a domin ya ƙunshi mafi ƙasƙantar darajojin gaskiya. An gane, alal aƙalla a samu a mafi ƙanƙantar daraja ta gaskiya, to kana tare da wannan. Ma'ana cikin baka yi komai ba, ka yi sakaci, a same ka tare da mafi ƙanƙantar daraja a cikin sha'anin gaskiya. Menene mafi ƙanƙantar daraja a cikin sha'anin gaskiya? Ko da kai makaryaci ne, amma ka kasance tare da masu gaskiya. Ina ba fahimta. Makaryaci ne kai, kaman busa raki haka kake zubota, amma in kana tare da masu gaskiya me zai faru? Za ka zama mai gaskiya. Ina fata fahimta. Komai ƙaryarka, ko da baka daina ƙaryar ba, in wani abu da yake shine mafi kankanta shine mai tafiya tare da masu gaskiya, zama tare da masu gaskiya, abota tare da masu gaskiya, wannan zai tasiri akan ka kai ma ka zama mai gaskiya. Hadisi ya tabbata daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Al-hadis. Yace ina umurtanku da gaskiya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina umurtanku da yin gaskiya, domin gaskiya yana shiryarwa zuwa ga aikin alkhairi, shi kuma aikin alkhairi yana shiryarwa zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana gaskiya a cikin al'amuransa, yana kirdadon gaskiya, har sai an rubuta shi a wajen Allah daga cikin masu gaskiya, siddiƙai masu gaskiya. Sannan ya ce wa iyyakum wal kadhib, ka shaidinku da ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin lalle ƙarya yana shiryarwa zuwa ga fajirci, wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma fajirci yana kaiwa zuwa wuta. Wa ma yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib, mutum ba zai gushe ba yana zubota, yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, har sai an rubuta shi a wajen Allah a matsayin maƙaryaci. Hadisin Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 386, Muslim da lamba ta 2607. Lafazin da muka karanta na Muslim ne. Hadisin a ciki akwai zaburarwa zuwa ga gaskiya, akwai kuma tsoratarwa daga sha'anin ƙarya, Allah ya kare mu. Akwai hadisi wanda Huzaifa ibn al-Yaman ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah yake cewa innaha satakunu umara'u yakdhibuna wa yazlimun. Yace tafiya tana tafiya, za a cimma wani lokacin da za a samu wa'insu shugabanni da suke yin ƙarya kuma suke yin zalunci. Tafiya tana tafiya, kamar shugabanni da shugabanci da muka shiga ciki irin na siyasa, za ka ga na farko da ƙarya za a zo a yi kamfen, a zo a yi ƙaryace-ƙaryace wajen kamfen da tallata, mutum ya tallata kansa da ƙarya, wani ma ya ce zai muku famfan fura, zai muku kaza, abubuwan da za a faɗa da shi kasan ƙarya ne. Ko kuma ko da baka gano ƙarya aka yi ba, an zo shekara 5 da suka gabata an yi irin wannan ƙaryar, shekara 5 sun cika ba a cika ba, an dawo wasu shekaru 5 an sake maimaita irin wannan ƙaryar, shekara 5 sun ƙare ba a yi ba, an dawo shekara 5, bayan shekara 5 an sake maimaita irin wannan ƙaryar, kun zaɓe su kuma an je ba a yi ba. Wannan ai ya isa ku yi mai ku gano ƙarya suke.
Ta wannan hanyar kuna iya ganewa, ta wannan hanyar ana iya ganewa. Wa yazlimuna, sannan kuma ya zama suna yin zalunci. Hanyar da yake ba su damar su yi zalunci, saboda kuɗi aka baka ka yi zaɓe, kuɗi aka baka, an zo an baka kuɗi ka je ka zaɓi wanda bai cancanta ba misali, ko kuma masu laifi wanda suke da tarin laifi a ƙasa, suke danne mutanen ƙasa, suke zaluntar su, su ne za su zo su ba wa'innan 'yan takarar kuɗi na su yi kamfen. Wani ya ba da miliyan 200, wani ya ba da miliyan 500 don a je a yi kamfen. Sai zama da kuɗin azzaluman ƙasa aka yi kamfen. Idan an hau ikon, ya za a yi wa'innan azzaluman a kama su, ya za a yi a hukunta su bayan da kuɗinsu aka yi kamfen? Kaga dole a ba su dama su ci gaba da zalunci. Wanda ya zalunci da sunanka ko da sa hannunka ko da kariyarka, ko da ba kai kai ba, kamar kai kai. Addallu ala alkhairi ka fa'ilihi wa addallu ala sharri ka fa'ilihi. Sai aga azzalumai suna zalunci, ba za a iya hana su ba, saboda da kuɗin su aka yi kamfen, su suka goyi baya aka kafa wannan gwamnati. To manzo Allah yayi ishara zuwa ga wannan abubuwa da suke faruwa, ga su muna gani tun kafin lokacin faruwarsu. Yace za a zo lokacin da za a yi wasu shugabanni wanda suke suna yin ƙarya, maƙaryata ne, kuma ga zalunci. Dukiyar al'umma a mamaye, a cinye, a matse maƙogaron al'umma, a hana su sakat, a hana su natsuwa, a hana su kwanciyar hankali, a hana su jin daɗi. Duk abin da zai sa rayuwarsu ta yi daɗi ba za a bari su samu ba. Duk abin da rayuwar ma ba ta yi sai da shi, a danne musu shi, a hana ya isa gare su. Manzo Allah ya yi ishara zuwa ga wannan, ya ce to faman saddaqahum bi kadhibihim wa anahum ala zulmihim falaysa minni wa lastu minhum. Yace to duk wanda ya gaskata su akan ƙaryar su, ka fa san ƙarya suke yi, amma saboda an baka hanya, an baka kwangila, an baka kaza, ka gaskata su, ka goya musu baya. Wa anahum ala zulmihim, ya kuma taimake su akan zaluncin su, falaysa minni wa lastu minhum. Yace to wannan baya tare da ni, ni kuma bana tare da shi. Wala yaridu alayya al-khawda, ko ba zai gangaro tauki tabki tare da ni ba, tabki da za a sha ruwa a ranar gobe kiyama, wanda ake kira tabkin alkausara, ko ana ce masa tabkin alkausara, duk da ba sunansa ba ne, mutane ne suka raɗa masa suna, amma dai shi sunansa tabki kawai. Alkausar ɗin ma'anansa alkhairi da yawa, wanda shi ma tabkin yana cikin alkhairi mai yawa. To wannan tafkin da za a gangara a sha ruwa bayan an gama hisabi ranar gobe kiyama, shi banda shi a ciki, saboda ya taimaka watakila an hana wa mutane ruwa, ya taimaka an hana wa mutane wuta, ya taimaka an hana wa mutane makamashi, ya taimaka an hana, to shi banda shi ba zai sha ruwa ba shi, tunda da goyon bayansa aka yi wannan, da yardarsa da goyon bayansa. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim, wanda bai gaskata su da ƙaryansu ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, ko bai taimake su akan zaluncin su ba, fa huwa minni wa ana minhu. To shi wannan yana daga ni, ni kuma ina daga shi. Wa sayaridu alayya al-khawda, kuma a ranar gobe kiyama zai sha ruwan tabki tare da ni. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi da lamba ta 23, da lamba ta 223,308. Sannan Albani ya kyautata isnadin hadisin a takhriju kitabis sunna da lamba ta 659. Kaga hadisin yayi magana akan me? Ƙarya daga manyan mutane babban illa ne. Ƙarya daga manyan mutane kamar shugabanni illa ce babba, kamar da ƙarya daga malamai illa ce babba, kamar ƙarya daga masu kuɗi illa ce babba, domin suna zama abin koyi, kuma yana zama dalilin cutuwar al'umma da kuma yin amfani da wannan damar a zalunce su. Kai ma da ka goyi bayan su, to kai ma kana da naka hukunci. Wato Imam Razi, Fakhruddin Razi, na ce Imam kuskure ne a sunna ka ce masa Imam, saboda yana da kuskure a aƙida. Amma a babi na tafsiri malamai sun karantar da mu irin su Usaimin, kana iya ɗauko maganan kowane malamin tafsiri in dai har magana ce mai kyau da ta dace da aƙida, da ta dace da sunna, wadda za ta taimaka wajen fahimtar ayin Alkur'ani, kana iya ɗaukowa kuma ka jingina masa maganar, ba laifi ba ne ba. Domin in ka ki jingina masa kuma ya zama ha'inci a ilimi, sai zama kamar kai ne ka yi magana kenan, alhali kuma ba maganan ka bace, maganan malamin ne. Dole ka jingina masa maganar sa tun da shi yayi. Ar-Razi ya ce amara al-mu'minina bil kawni min ma'a as-sadiqin.
Allah ya umarci muminai, duk da malamai suna cewa ya dawo daga baya, Shirazi din ya dawo zuwa ga sunna daga baya, bayan ya tafi zuwa ga ilmul kalam, ya yi nisa a ciki. Shi ne ma wanda ya gauraya falsafa da sufanci, shi ne wanda ya gauraya sufanci da falsafa da ilmul kalam da wane ne. Amma suka ce daga baya ya dawo, maganganunsa suna nuna dawowarsa zuwa ga Qur'ani da sunna daga baya. To yake cewa amara almu'minina bil kauni ma'a sadiqin, Allah ya umarci muminai da kasancewa tare da masu gaskiya. Wa mata wajaba al kaunu ma'a sadiqina fala budda min wujudi sadiqina fi kulli waqtin. Ku duba fiqhunsa, ya ce a duk lokacin da kasancewa tare da masu gaskiya ya wajaba, to ashe dole ko a samu masu gaskiya a kowane lokaci. Tunda inda za a zo wani lokaci da babu masu gaskiya, to Allah ba zai ba da wannan umarnin ba. Inda za a zo wani lokaci da kwata-kwata a duniya babu masu gaskiya, to da Allah ba zai ba da wannan umarnin ba. Ashe kasancewar yayi umarni a kasance tare da masu gaskiya, ashe a kowane zamani, a kowane lokaci akwai me? Akwai masu gaskiya. Wadhalika yamna'u min itbaqil kulli ala al-batil. To wannan zai hana ka wato a ce dukkanin mumi, wato zai hana a ce dukkanin muminai sun haɗu akan banna. Ba zai yiwu ba a ce dukkan mutanen duniya gaba ɗaya kaf bakinsu ya zo ɗaya akan ɓanna, wannan bai yiwuwa. Wa matamtana'a itbaqul kulli ala al-batili wajaba idza atlaqu ala kulli shay'in an yakunu muhiqqin. Yace to a duk lokacin da ya hanu a ce muminai za su haɗu akan ɓata, to ya zama wajibi idan sun haɗu akan abu to su kasance da gaske suke, kowa wato su kasance masu gaskiya. Idan har muminai suka haɗu suka yi ijma'i akan abu, aka ce muminai sun yi ijma'i akan wannan abun, to ya zama dole me su zama masu gaskiya. Tunda har ba zai yi su haɗu akan ɓata ba, to ashe idan sun haɗu akan wani abu, to dole ne wannan abun ya zama me, ya zama gaskiya. Yace fa hadha yadullu ala anna ijma' al-ummati hujja. Wannan yana nuni zuwa ga cewa ijma'in al'umma hujja ne. Shi yasa ijma'i yana daga cikin hujja a musulunci. Bayan Alkur'ani, sunnar Manzon Allah, sai ijma'in malamai ko ijma'in musulmi, ijma'in muminai. Idan malamai suka yi ijma'i, mujtahidai suka yi ijma'i akan abu, to wannan abin ya zama hujja. Yana nan tafsirin Razi, juz'i na 16, shafi na 166. Al-Qurtubi ya ce haqqun ko haqqu man fahima anillahi wa aqala anhu an yulazima as-sidqa fil aqwal. Yace haƙƙin wanda ya fahimci abu daga Allah ya hankalce shi, to haƙƙi ne a kansa ya lizumci gaskiya a cikin maganganunsa, wal ikhlas fil a'mal, haƙƙi ne a kansa ya tsarkake aikinsa a cikin maganganu, a cikin ayyuka. Haƙƙi ne a kansa ya tsarkake ayyuka. Ma'ana haƙƙi ne akan duk wanda ya fahimci gaskiya daga Allah, ya hankalci gaskiya ko kuma ya hankalci wani al'amari daga Allah, to ya lazumci gaskiya a cikin maganganunsa, ya lazumci ikhlasi a cikin ayyukansa, wasafa'a fil ahwal, ya lazumci wato tsabtatuwa a cikin halayyarsa, a cikin kowane hali ya zama mai tsabta, mai tsabtace al'amuransa da zuciyarsa. Faman kana kadhalika lahiqa bil abrar, to duk wanda ya kasance haka zai riski mutanen kirki, wa wasala ila ridal Ghaffar, kuma zai isa zuwa ga yardar Allah mai gafara subhanahu wata'ala, mai yawan gafara. Tafsirin Qurtubi, juzu'i na 8, shafi na 289. Haƙƙi ne ga wanda Allah ya bashi fahimta, ya hankalci al'amurra, to ya lazumci gaskiya da ikhlasi da tsabtatuwar zuciya a cikin al'amuransa. Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in, juz'i na 4, shafi na 101, ya ce qala ghayru wahidin min as-salaf, fiye da mutum ɗaya daga cikin magabata sun ce hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqin da aka ce mu kasance tare da su, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala raiba annahum a'immatu sadiqin, ya ce wannan ko shakka babu su ne jagororin masu gaskiya. Wa kullu sadiqin ba'dahum fa bihim ya'tamu fi sidqihi, duk wani mai gaskiya da zai biyo bayan su, to da su yake yin koyi a cikin gaskiyarsa. Bal haqiqatu sidqihi ittiba'uhu lahu, ya ce bal haqiqanin gaskiyarsa yana cikin koyi da yake yi da su, koyi da yake yi da su shi yasa ya zama mai gaskiya. Wa kaunuhu ma'ahum, kasancewarsa tare da su Shi yasa ya zama mai gaskiya. Yace wa ma'lumun anna man khalafahum fi shay'in wa in wafaqahum fi ghayrihi lam yakun ma'ahum fi ma khalafahum fi. Yace abu ne sananne cewa dukkan wanda ya saba musu a cikin wani abu, ko da ko ya wafaka musu a cikin waninsa, to ba zai kasance tare da su ba a cikin abin da ya saba musu a cikinsa. Abu ne sananne, duk wanda ya saba wa sahabbai a cikin wani abu, to ko da ko ya wafaka musu a cikin wani abun daban, to ba zai kasance tare da su ba a cikin abin nan da ya saba musu. Wa hina idhin fa yasduqu alaihi annahu laysa ma'ahu, to zai gaskatu a kansa cewa shi baya tare da su. Fatantafi anhu al-ma'iyyatul mutlaqa, sai a kore masa ma'iyya wadda take sakakkiya babu kaidi. Ba za a ce yana tare da sahabbai a sake ba, saboda me? Baya tare da su a wani ɓangare. In aka ce yana tare da su, to kaga an yi itlaqi kenan. Wa in thabata lahu qistun min al-ma'iyyati fi ma wafaqahum fihi, ko da ko ya tabbata a gare shi yana da wani kaso na ma'iyya a cikin abin da ya goya musu baya a ciki, yana da wani kaso na ma'iyya, fala yasduqu alaihi annahu ma'ahum bi hadha al-qisti, to ba zai gaskata akan sa ba cewa shi yana tare da su a wannan kasan da ya saba musu. Ashe kafin ka kasance tare da sahabbai, to sai ka kasance tare da su me 100%, sai ka kasance tare da su 100%. Kar ka yadda da su kana tare da su a nan ɓangaren, amma nan kuma baka tare da su. Wannan wafaka musu da kai ta wani ɓangare, ka saba musu ta wani ɓangare, to ba zai sa ka daga cikin waɗanda suke tare da su ba. Ina fata an fahimta. Ko da ko kana tare da su ta wani ɓangare. Nan ishara yake maka zuwa ga cewa idan kana son ka kasance ma'as sadiqin, kuma su wane ne jagororin as-sadiqin? Su ne sahabban manzon Allah. To ka kasance tare da su 100%, kar ka saba musu, kar ka saba wa sunnar su, kar ka bar su ka tafi zuwa ga ɗariƙar wani da ta saba mata su. As-Suhaili shi ma a nashi littafin mai suna Ar-Rawdul Unuf, As-Suhaili nisba zuwa ga Suhail, wani gari ne a Andalus, ya faɗa a wannan littafin juz'i na 6 shafi na 85, ya ce istudilla bi qawlihi ta'ala, an yi hujja da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ala khilafati Abi Bakr radiyallahu anhu. An yi hujja da wannan ayar akan khalifancin sayyidina Abubakar. Faqad bayyana Allah ta'ala fi surati al-Hashr man as-sadiqun. Allah ya bayyana mana su wane ne masu gaskiya a cikin suratul Hashr. Wa annahumul muhajirun, ya ce masu gaskiya su ne wanda suka yi hijira daga garuruwansu suka zo Madina. Bi qawlihi, da faɗin sa, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ku bayar da sadakokinku ga talakawan nan da suka yi hijira daga gidajensu, suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu. Allah ya ci gaba da bayani har zuwa inda ya ce ula'ika humus sadiqun, ula'ika humus sadiqun, waɗancan su ne masu gaskiya. Kaga ya ce muhajirai, a ƙarshe kuma ya ce su ne masu gaskiya. Fa amara allazina tabawwa'u ad-dar wal imana an yakunu ma'ahum, sai Allah ya umurci mutanen Madina wanda suka ba da masauki, waɗanda suka bawa muhajirai ɗin masauki, su kasance tare da su, ai tab'an lahum, su kasance mabiya a gare su. Fa hasalat al-khilafatu fi as-sadiqin bi hadhihi al-aya, to sai khalifanci sai ya faru a cikin masu gaskiya da nassin wannan ayar. Fastahaqqu bi hadha al-ism, fastahaquha bi hadha al-ism, sai suka cancanci khalifanci da wannan suna na masu gaskiya da Allah ya ba su. Walam yakun fi as-sadiqina man sammahu Allahu as-siddiqa illa Abu Bakar. A cikin masu gaskiya ba wani da Allah ya kira shi mai gaskiya sai wa? Sai Abubakar, shi ake masa laƙabi da as-siddiq. Fakanat lahu khassa, sai zama wannan sifa ta gaskiya tashi ce wanda aka keɓance shi da ita. Summa lis-sadiqina ba'dahu, sannan kuma ta kasance ga masu gaskiya da za su biyo bayansa. To wannan ayar take nuna ashe wanda suka ce su ne masu gaskiya, to su ne jagoranci ya kasance, ya kamata ya kasance a cikinsu. Wanda kuma ya kasance jagoransu ta fannin gaskiya shine wa? Abubakar. Ashe shine wanda ya cancanta ya jagorance su, su kuma su zama mabiya a gare shi, su zamo tare da shi.
Sannan sauran mabiya su kasance tare da su. Ina fata an fahimta. Ibn Ashur ya ce hazihi al-aya bi manzilati at-tazyil lil qissa. Yace wannan aya tana nan a matsayin reshi da aka yi wa wannan kissa ta mutanen nan guda uku da aka karɓi tubansu. Yace fa innal qissata mushtamilatun ala dhikri qaumin ittaqullah. Yace kissar tana kunshe da wato ambaton wa'insu mutane da suka kiyaye dokokin Allah, fa sadaqu fi imanihim wa jihadihim, suka yi gaskiya a cikin imaninsu da jihadinsu. Fa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Su ne sahabban da ba su saba ba, wanda sun fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gaskiyarsu da gaskiyar imaninsu suka fita suka yi jihadi tare da manzon Allah, Allah ya yarda da su. Wa zikri qaumin kadhabu fi dhalik, sannan kissar tana kunshe da ambaton wa'insu mutane da suka yi ƙarya a cikin al'amarin fita yaƙi. Wa ikhtalaqul ma'adira, suka ƙirƙiri uzurrukan ƙarya. Wa halafu kadhiban, suka yi rantsuwar ƙarya. Fa ghadiba Allahu alaihim, haka sai Allah ya hushi da su. Wa qaumin takhallafu anil jihad, da kuma kissar wa'insu mutane waɗanda su ba su fita jihadi tare da manzon Allah ba, ba su fita yaƙin Tabuka ba. Wa sadaqu fil i'tirafi bi adami al-uzri, suka yi gaskiya a wajen i'tirafin su na rashin uzuri. Fataba Allahu alaihim, sai Allah ya karɓi tuban su saboda sun yi gaskiya. Falamma kana sababu fawz al-faizin fi hadhihi al-ahwal kulliha huwa as-sidq. A yayin da ya kasance wato sababin rabautar wanda suka rabauta, a yayin da ya kasance sababin rabautar waɗanda suka rabauta a wa'innan halayyar gaba ɗaya shine gaskiya. In ka kalli wa'innan ahwal ɗin da suka faru, da wanda suka je yaƙin ba su saba ba, da wanda sun saban amma suka yi gaskiya Allah ya karɓi tubansu, ƙarshe suka rabauta, gaba ɗayansu sababin da ya sa suka rabauta shine mai gaskiya. Amara Allahul mu'minina, Allah subhanahu wataala to abin nan a yayin da ya kasance haka abin yake, amara Allahul mu'minin bi taqwahu, to sai Allah ya umarci mu'minai game da taqwa, game da kiyaye dokokinsa a karan farko. Yace ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku masu imani ku kiyaye dokokin Allah. Wa bi an yakunu fi zumrati sadiqin, ya kuma umurce su su kasance a cikin tawagar masu gaskiya. Misla ulaika as-sadiqin allazina tadammanatuhum al-qissa, su kasance kamar waɗancan mutanen kirkin masu gaskiyar wanda kissan can ta kunshe su. Kun ga gaskiyar da suka yi da kuma yadda suka dage wajen gaskiya, duk da sun fuskanci matsaloli da matsin rayuwa da wahalar rayuwa, amma ƙarshe su suka rabauta, su suka yi nasara ta dalilin gaskiyarsu. Daka ya dace kuma idan kuna son rabauta, idan kuna son mafita a cikin dukkanin al'amuran kuna rayuwa a duniya da lahira, to ku kasance masu gaskiya, ku kasance tare da masu gaskiya. Wannan yana tafsiri Ibn Ashur, juz'i na 11, shafi na 58. Wannan kuma shine ƙarshen wannan ayar. Aya ta gaba wanda malam ya karanta ta, za mu yi haƙuri idan muka zo darasi na gaba insha Allah sai mu tashi daga kanta. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.